إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 156 a karatunmu na Sharhul Aqidat Tahawiyya. Yau 2 ga watan 8, watan Sha'aban, bayan shekarar ja ta 47 bayan 101, yau 21 ga watan 1 watan Januwari shekarar 2026. Insha Allah za mu tashi a shafi na 325, littafi irin nawa 325 daga ɓangaren hagu, sakin layi na biyu daga sama. Ɗaya littafin shafi 342, 342 daga ɓangaren dama, akhirul faqara, sakin layi na ƙarshe, littafi irin na daga ɓangaren hagu, ɗaya littafin kuma daga ɓangaren dama. Bayan malam ya kawo mana bayani game da maganan malamai game da su'al munkar wa nakir ko su'al munkarin wa nakir, sannan ya tattauna magana akan azabar kabari. To yau zai shiga wata matsala wacce take da alaƙa da rai, ina ne makomar rai bacin an mutu. Rai zai zo ya zauna akan kabarin wanda ya mutu ne ya ta zama har tashin alkiyama, ko zai tafi aljanna ne ya zama sa in mumini ne, in kafiri ne ya tafi wuta, ko kuma zai tafi wani guri tsakanin sama da ƙasa, ko kuma zai dawo duniya da kuma wajen iyalansa, yana ganin matarsa wani ya aure ta, dukiyarsa wani ya ƙwace, kaga yana ta takaici kenan da bakin ciki. To na zai koma? Shari'a ba ta yi magana specifically akan komai da komai ba, amma ta yi magana akan shuhada wanda suka mutu fi ila'i kalimatillah, suka mutu wajen ɗaukar kalmar Allah, suka mutu a filin daga, suka mutu a filin jihadi. Sannan shari'a ta yi magana akan wanda suke mumine ne, ina ransu zai tafi, ko ta yi magana akan wanda yake kafiri. To amma akwai wanda kuma darajarsu bata kai ta mumine ba, kuma bata kai ta kafirai ba. To sai malamai suka samu saɓani akan ina ran yake. Shi sa malaka cewa faqad ikhtulifa fi mustaqarril arwahi, an samu saɓani ina rai zai koma, ina rai zai tabbatu, ma bainal mauti ila qiyamis sa'a, bayan an mutu zuwa tashin alkiyama, ina rai zai zauna. Faqila, wani suka ce arwahul mu'minina fil janna, ran mu'minai na aljanna, wa arwahul kafirina fil nar, kuma ran kafirai yana wuta. Wayancin yaran su matso nan, ku matso nan, ku matso, ku matso, taso daga nan, ku zo nan, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Ana raba lada da kuɗi ake raba da ku zo. Allah ya muku albarka. Wa qila, wani suka ce inna arwahul mu'minin bi fina'il janna ala babiha. Yana da kyau mu kasa kunne mu ji wannan abin da malamai suke faɗa. Duk sun zaƙulo daga fahimtar su na kitabu da sunna. Wasu kuma akwai abin da ke shirbici ba daidai ba, amma duk malamin da aka bar sunansa malami ne wato wanda hujja ne akan irin wannan babi, in ya faɗa za ga akwai dalilinsa. Wani suka ce inna arwahul mu'minina bi fina'il jannati ala babiha, cewa ran mu'mini ko mu'minai yana wato fina'il janna, shine farfajiyar aljanna. Kamar irin gida yana da fili a gabansa, shine farfajiya, sahatul bait. Ala babiha yana ƙofa aljanna. Kaga yana kallon aljannarsa, yana kallon irin gidan da Allah ya tanada masa, yana cikin farin ciki, yana ganin kayan alatu na alkhairi da Allah ya tanada masa, yana ganin matekunsa na aljanna da kayan jin daɗi kala-kala, cikin farin ciki. Allah ka ba mu wannan. Ya atihim min rauhiha wa na'imiha wa rizqiha. Ƙanshin aljanna da sanyin aljanna da neman aljanna da arzikin zai dinga zuwa musu. Wa qila, wani suka ce ala afniyati quburihim, wani suka ce ran mumini yana Wato shi ma farfajiyar kabarin, daidai kabarin mutum, to daidai filin da aka samu a nan zai zauna. Za ka koda turawa ma suna irin wannan, sai ga ran mumin ko fatalwarsa akan kabarin a zaune. Irin kabarin kiristoci nan masu kurosi da wasu abubuwa masu allo, sai ga ran a zaune akan abu. Ko me yake jira oho. To wannan dai babu hujja a kansa. To amma su abin da yasa suka hango haka saboda ran zai dawo duniya, yadda za mu ji hujjoji. Allah ce a maida ransa zuwa ga ƙasa, fa innahu minha khalaqnahum, daga ƙasa Allah ya halicce su. To kuma daga nan ba a ce mana ran zai sake koma sama ba. To yasa suka ce ransa yana kan kabarinsa. Wa qala Malik, Imam Malik me ya ce? Yace balagani anna ruha mursala. Yace bayani ya zo mun cewa rai mursala a sake yake, rai a sake yake, ba a control ɗinsa. To yasa wani suka ɗauki cewa rai yana idawa gida, tunda a sake yake za ta yi yawo kenan. Ta shiga cikin bus, ta shiga cikin taxi, ta shiga cikin adaidaita sahu, Allah ga misali, ta shigo masallaci ta fita. Sai dai ba da iko ya tasiri ya taɓa ka ko ya maka magana. To haka wannan akwai haɗari. Akwai haɗari saboda fatan da muke rai ya zama na aljanna na jin daɗi, ba sai ya dawo duniya ba. To amma mursala haka dai aka gaya masa, malamai suka gaya masa, shi ma ya ɗauka ya faɗa, rahimahullah. Yace tadhhabu haythu sha'at, shine magana, tana tafiya in ta ga dama. Kaga zai dawo gidansa kenan, sai ga gidansa ya canza. To tabbas sai ga gidansa ya canza, bakin ciki zai dame shi. Kuma dan aljanna ba a so bakin ciki ya dame shi. La khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba sa tsoron me za su tarar, kuma ba sa bakin cikin abin da suka bari a baya. Shine auliya Allah. To akwai, amma akwai wanda ba su kai walittaka ba, akwai wanda bai kai wali ba. To haka ta yi shine ransa ke kewayawa, ya zo ga a ruguza gidansa, ya ga ɗansa ya faɗi a jarabawa, ya ta cizon ɗan yatsa da ma ya kaza da ya kaza. To haka wannan an yi ba ya ba. Allah ya kare mu. Wa qala ta'ifa, wata ƙungiya tace bal arwahul mu'minina inda Allah azza wa jalla, rayukan mu'minai ina wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, walam yazidu ala dhalik, bas ƙara wani mutum ba, kawai ran mu'minai ina wajen Allah. To amma wannan shi ma bai da hujja, saboda ran rai na mu'mini zai tafi sama, in ya zo sama ta farko yustaftah lahu, za a nemi a buɗe masa, a ce wane ne wannan, a ce ran wane ne, a faɗe shi da sunan da ya fi jin daɗi a duniya, sai a buɗe masa, sai ya hau sama. To manya-manyan mala'ikun da suke kowace sama sai su raka shi, sai sun masa rakiya sun zo boda, sai su bar shi, sai ya nemi iso zuwa sama ta biyu. Haka nan ma ya shiga cikin mala'ikun da suka fi girma a can su raka ransa har zuwa sama ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, har ta bakwai. Don ne Allah zai ce uktubu kitaba abdi fi illiyin, a rubuta sunan bawana a cikin kitab illiyin, wa ma adraka ma illiyin, kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun, wanda manyan manyan mala'iku ne suke shaida, suke karanta wannan littafi. Allah ka sa muna ciki. Sai Allah ce to a dada ransa. To tunda aka dada ransa kaga ya bar wajen Allah kenan. To amma dai wayannan sun faɗa, shi ma babu hujja akai. Wa qila, wani suka ce inna arwahal mu'minina bil Jabiya min Dimashq. Wani suka ce ran mu'minai yana Jabiya. Jabiya wani tafki ne inda ake tattara ruwa a garin Dimashq. Wannan shi ma yana buƙatar hadisi. Tabbas hadisai sun tabbata cewa ƙasar da za a yi tashin alƙiyama ko za a yi hisabi, ƙasar wato Sham ce ko Dimashq, wannan farfajiyar. Amma za a canza ta, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, ran da Allah zai canza ƙasa, ƙasa ce amma ta zama ta iri ta daban. Wa tara al-jibala tahsabuha jamidatan wa tamurru marra sahab wa yas'alunaka 'anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfan. Duk ƙarshen duniya za a samu duwar wasu mun muƙoshe su, irin Kilimanjaro ɗin nan Afirka, Everest ɗin na duniya, duk a ruguje su gaba ɗaya. Ƙasa ta zama musattaha, fili fetal, la tara fiha iwajan wala amta, babu tudu babu kwari. To haka ƙasa ce amma da wata siffa ta daban. To suka ce Jabiya, wallahu alam, babu hujja akan wannan. Wa arwahul kafirina bi Barhut, rayukan kafirai kuma yana wata Barhut, bi'run bi Hadramaut, wata rijiya ce a Hadramaut. Ina gani akwai wanda ya kunna yake guga a can masallaci ko zai zuke mana inji. Mutane akwai hikima. Barhut wata rijiya ce, na taɓa ganin documentary da aka yi akanta, Katuwa wakeken rijiya ce, ba a san wanda ya haƙa ta ba. Cewa suka yi wato aljanun Annabi Sulaiman ne suka haƙa. Wani suka ce ƙofar lahira ce. To da ba a shiga ma. To amma daga wasu Laraba yan rigima sai da suka shiga ciki. Duk abin da ake zato na aljanun da wasu, ba wani aljani. Allah dai ya sa sun shiga sun fito sun ɗauki hoton wajen. Da daga nesa ake faɗa. Akwai hadisan da aka kawo wasu ba su inganta ba game da labarin wajen. To sai suka ce ran kafirai yana Barhut. Haka dai yana duniya da yake nan bai koma wajen Allah ba. To wannan babu hujja mai ƙarfi akai. Wa qala Ka'ab, Ka'ab yake cewa arwahul mu'minina fi illiyin. Wato ran mu'minai yana illiyin fi sama'i as-sabi'a, kamar da ya tabbata a cikin hadisi, yana sama ta bakwai. Allah ka sa ran ya koma can. Wa arwahul kafirina fi sijjin, kuma rayukan kafirai yana sijjin fil ardi as-sufla, a can ƙasan ƙasa, wato ta bakwai kenan, tahta khaddi iblis, a ƙarƙashin kuncin iblis. To daman shi ya ja su sai suka bi shi. Daman so yake su taya shi shan azaba. Allah ya kiyashe mu. Wa qila, wani suka ce arwahul mu'minina bi bi'r Zamzam. Wannan ma babu hujja cewa ran mu'mini suna rijiyar Zamzam ta Makka kusa ɗakin Allah, babu hujja a bisa wannan. Wa arwahul kafirin bi bi'ri Beirut ko Barhut, ran kafirai yana wannan rijiyar ta Hadramaut a ƙasar Yaman, a nan ƙaton rijiyar, keken rijiya, a nan ran sai yake. Wannan babu hujja a kai. Wa qila, wani suka ce arwahul mu'minina an yamin Adam, wani suka ce ran mu'minai yana ɓangaren annabi Adam na dama, wa arwahul kuffar an shimalihi, ran kafirai kuma yana hannun annabi Adam na hagu. Wannan tayi sun kalli hadisin sallam da aka Isra'i da Miraji da shi, da ya ga wani mutum in ya kalli damansa sai ya farin ciki, in ya kalli hagu ya bakin ciki. Ya tambayi malaka ji wane ne wannan, aka ce ai huwa abuka Adam, shine annabi Adam alaihi salam. Su waye a damansa? Ran mu'mine ke da yan aljanna. Su waye a hagunsa? Ran kafirai yan wuta. In ya kalli dama yan aljanna sai farin ciki, wanda suka bi Allah suka biyayya suka bi sako, wanda kuma ba su bi ba sai ya kalla ya bakin ciki ya takeici. To ta yi wannan suka kalla, wallahu a'lam, suka ce ran zai koma can. Za mu zo mu ji yadda suka faɗa ran zai koma asali tun kafin a halicci jiki, shi ma wannan yana buƙatar hujja. Qala Ibn Hazm wa ghayru Ibn Hazm al-Andalusi yake cewa da waninsa, mustaqarruha haythu kanat qabla khalqi ajsadiha, ga wajen cewa rai inda zai koma kafin a tashi alkiyama, zai koma asalin gurin da yake kafin a halittar masa jiki, saboda irin ranka irin jikinka, automatically yadda Allah ya tsara ranka haka shape ɗin jikinka zai taho. Wato irin fuskar ran da ba za a gan shi ba ita ce jikin. Yasa ba tadda za a yi jikin mutum ya misplacing ɗin guri ya kuskure ya faɗa jikin wani, yadda ake a tatsuniya ko a labari, sai ran ya faɗa jikin wani jikin shi ko ɗaya ba inda zai ya faɗa jikin, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Saboda ran da jikin yake Allah yake forming ɗin sai yake halittarsa, da ran da jikin suke tasowa. Yasa idan aka zo dawowa ta biyu, daman daga ciki ya fito, saka zai iya koma ciki instantly. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wa qala Abu Umar ibn Abdul Barr, shi ma al-Andalusi yake cewa arwahu shuhada fil janna. Aka wannan ya da hujja cewa ran shahidai, Allah ka sa muna cikin su, suna aljanna. Wa arwahu ammatul mu'minin ala afniyati quburihim. To sai bambanta sauran kuma mu'minai wanda ba shuhada ba, ran sai na farfajiyar kewayen kabarin su, yana farfajiyar kewayen kabarin su. Wa ibn Shihab az-Zuhri, Ibn Shihab az-Zuhri annahu qala, yake cewa balagani, bayani ya zo mun, anna arwah shuhada ka tayrin khudur, cewa ran wato shuhada ran kaman wato tsuntsu ne, koren tsuntsu, mu'allaqatun bil arsh, wato ran zai zama kaman tsuntsu kore a rataye a cikin al'arshin Ubangiji. Taghdu wa taruhu ila radil janna. Wannan tsuntsu yana kaiwa yana shawagi, yana kaiwa yana komowa zuwa ƙoramai na aljanna, ya sha ya ci daga ciki. Ta'ti rabbaha kulla yawmin, wannan rai yana zuwa wajen ubangijinsa. Tusallimu alaihi, ta masa sallama.
Wannan hadisi ya tabbatar da wasu bayanai daga ciki. Wa qala al-firqa, wata jama'a take faɗa, mustaqarruha al-adam al-mahd. Mun suka ce rai, in dai rai ya fita daga jiki, to kafin a tashi alkiyama zai bata ne gaba ki ɗaya, kaman bashi shine adam, babu labarinsa kwata-kwata. Malam ya ce wa hadha qawlu man yaqul, ya ce wanda ya faɗi wannan ce rai zai bata gabaki ɗaya shine ra'ayin wanda yake cewa innan nafsa ard min a'rad al-badan, cewa rai wani ɓangare ne na jiki. Shi al'ard shine abin da baya iya zama da kansa sai ya jingina, kamar tsaho. Tsaho ba za ka ga tsaho shi kadai ba, ko gajarta ita kadai, ko fari shi kadai, ko baki shi kadai, sai dai ya ɗamfara da wani abu. To suka ce rai babu shi inda babu jiki. Me yasa rai ya zo da jiki? To idan kuwa jiki ya lalace, rai babu. To haka wannan hadari ne, falsafa ce suke magana akai. Suka ce ka hayati wa idraki, kamar rayuwar mutum, ba ka taɓa ganin rayuwar mutum ba sai yana nan, in baya nan babu rayuwarsa. Idraki, fahimtarsa abubuwa, ba ka gane ina fahimtar mutum take ba sai ya aikata, kuma in baya nan babu fahimtarsa. To shine misalin da suka kawo. Wa qawluhum, mana ce wannan magana tasu mukhalifun lil kitabi was sunnah, ta saba alqur'ani, sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al firqa, wasu jama'a suka ce mustaqarruha ba'da al mauti, ya ce suka ce rayuka za su koma ne su zama me abdalun ukhar, za su zama da wasu jukkuna na daban, tunasabu akhlaquha, wannan jukkunan da suka dace da halayyar wannan ran, wa sifatuha, da siffofinsa, allati iktasabaha fi hali hayatiha, irin wannan halayyar da rai ya saba da ita a duniya, to sai Allah ya halta masa wani jiki na daban wanda ya dace da irin wannan halayyar. Fatasiru kullu ruhin ila badan, sai kowane rai ya koma zuwa ga jiki, jikin me? Badani hayawanin yushakilu tilka ruh, sai koma jikin kowace dabba ko wata dabba wacce ta dace da wannan halayyar. To kaga wannan ma hadari ne. Shine kamar masu da'awa cewa idan mutum ya mutu bayan shekara kaza za a halicce shi ya sake zama biri ko kare ko mage, amma alama ya taɓa rayuwa kenan. Bayan shekara kuma dubbai ta yi miliyoyi ya sake zama mutum kuma. A wannan shirme ne, wannan ba su da rayuwa bayan mutuwa ba su da hisabi ba su da aljanna ba. Su kawai so suke a ce continuation na rayuwa. Da wannan ra'ayin akwai masu ra'ayin Faro, ra'ayin Fir'auna, irin wannan abu, a sami eternity, eternal life, rayuwa har abada. Yasa aka ce Fir'auna idan an binne shi sai a binne shi da fadawansa, mukhlisina lahu, amintattu, amintattu wanda suka ya amince musu, da su za a binne, da mata da maza. Idan aka sa shi da dukiyarsa da komai, to tum din da aka sa sai a toshe daga waje, ba dama su fito. Dama an ba su poison, poison ɗin da kana sha seconds ka mutu. To suna shan wannan poison sai su mutu, sai su raka shi su tafi can wancan rayuwar, sai su neme shi, sai su gan shi, shi da ya mutu tuntuni. To yasa har yanzu ba mu taɓa ganin Fir'aunan ne dawo ba, ba mu taɓa gani ba. To wannan hujja ce akan cewa lallai an tafi ba a dawowa, mutum ya imani da Allah kawai ya tsira wallahi. Allah ka ba mu ikon yin aikin alkhairi. Mana ce wa hadha qawlu at-tanasukhiyya, ya ce wannan su ne masu da'awar at-tanasukh, munkari al-ma'ad, wanda ba su da tashin alkiyama ba, wato tanasukhul arwah, rai ya shiga jiki, jikin dabba ko tsuntsu ko wani abu. Wa huwa qawlun kharijun an ahli al-islam kulli, ya ce wannan kauli magana ce wacce ta fita daga cikin tsarin musulunci gabaki ɗaya. Wa yadhiqu hadha al-mukhtasar an bast adillati hadhihi al-aqwal wal kalamu alaiha, ya ce wannan batu da muke magana ba zai isa ba har aka hujjojin waɗannan batutuwa da aka kawo, in ji malam. Wa yatalakhasu min adillatiha, ya ce abin da za a iya tantancewa a takaita daga cikin dalilan da aka ambata, annal arwaha fil barzakh mutafawitatun a'zam tafawut, cewa rayuka ranar gobe kiyama ko kuma a cikin rayuwa ta kabari hawa hawa ne, ba sa da fifiko da bambanci. Kamar da muke rayuwa a duniya akwai fifiko da bambanci. Wannan fi ka ƙarfi, ba yadda za ka yi, ya ta ɗauka yana buga da ƙasa, haka wa Allah yi. Wani ya fi ka rabo da sa'a, yana sa hannu sai ya samu arziki, wannan daga ya sa hannu sai ya samu tsaya, Allah ya mu. Haka Allah ya mutane.
Wani ƙato, wani ƙarami, wani dogo, wani fari, wani baƙi, ba daidai muke ba. Kuma kowa ya sani in ka ana rashin kunya taurin kai ne, kowa ya san da tsaransa. Amma sai ga wanda bai kai ba yana tunkure hancin wanda ya fi ƙarfinsa. A ta rikici. Ya ce faminha, daga cikin irin wannan rayuka, arwahun fi a'la illiyin. Akwai rayuka wanda suke can saman saman aljanna, saman fi ƙololuwa illiyin. Allah sara mai jinnan. Fil mala'il a'la, wajen manya manyan mala'iku masu daraja masu girma kusa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa hiya arwahul anbiya, wa inna rayuka su ne rayukan annabawa salawatullahi alaihim wa salamu. Amincin Allah ya tabbata a gare su. Wa hum mutafawituna fi manazilihim, su ma kansu annabawan matsayinsu daban-daban ne, wani ya fi wani. Wa minha arwahun fi hawasil tayrin khudur. Daga cikin irin wannan rayuka akwai wanda ransu za a sanya shi a wato kwansa ko kuma cikkuna na tsuntsaye korra, shine ran shuhada, shine masu mataki na biyu bacin annabawan Allah. Tasrahu fil janna, wanda za ta dinga kiwo a cikin aljanna, haithu sha'a, duk inda ta ga dama, tana shawagi, tana tashi, tana sauka. Wa hiya arwahu ba'd shuhada, wannan su ne rayukan wasu shahidai. Malai ya ce la kullihim, ba dukkaninsu ba, bal min shuhada'i, sai daga cikin shuhada, shuhada wanda suka mutu wajen ɗaukar kalmar Allah, suka mutu wajen jihadi, suka mutu wajen yaɗa addinin Allah, suka mutu wajen da'awa, suka sai da ransu don musulunci samu zama da samu ɗaukaka. To su ma shuhada ɗin akwai wanda bai samu wannan darajar ba. Man tuhbasu ruhuhu, akwai wanda za a tsaye da ransa, subhanallah. An dukhulul janna, ana shiga aljanna, lidainin alaihi, so da bashin da ke kansa. Ba abin da yake da hadari ga mamaci kamar bashi. Annabi ya kasance baya sallah ga wadda take ake binta bashi. Yace wannan dan uwan naku ana bin sa bashi, in suka ce a'a sai sallace, inda bashi ya ce to bai sallace shi, a sai da za yi. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ni atawalla dainahu, ni zan kula da bashin sa. Annabi sallam sai ya tsaya ƙeƙam, ba zai sallace shi ba har sai an je an biya. Saboda hakki ne, hakki ne na mutum. Allah ka mana maganin bashi, Allah ka raba mu da shi. Kama fil Musnad, kamar yadda zo a cikin Musnad Imam Ahmad, an Abdullah bin Jahsh anna rajulan, cewa wani mutum, ja'a annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala, ya ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, mali in qutiltu fi sabilillah, ya ce me zan samu idan aka kashe ni fi sabilillah, wato wajen jihadi? Qala aljanna, ya ce zaka samu aljanna. Falamma walla, a yayin da wannan mutum ya juya ya tafi, qala illa dayn, wato zai samu aljanna sai dai idan akwai bashi a kansa. Yace sarrani bihi Jibrilu anifan, ya ce dazu Jibril ya faɗa mun a kunne, ya sirranta mun a kunne, ya ce banda wanda ake masa bashi. Wato ko shahidi inda ana bin sa bashi bai samu shiga aljanna sai an biya masa. Yasa daga cikin abin da malamai masu rabon gado suka sa al-huquq al-muta'alliqa bi qismati tarika, wato hakkoki wanda suke da alaka da rarraban gado, daga cikin farko ana mutuwa shine mu'natu tajhiz, abubuwan da za a biya a siya na kulawa da mamaci, su kafani da kuɗin da za a biya wajen siyan filin ma inda za a binne shi, inda za a siya ne. Sannan a zo magana akan bashin da ake binsa, bashinsa da bashin Ubangiji, bashinsa da bashin Ubangiji, dainullah wa dainul adami. Ya akwai bashin Allah akan sa, me bashin Allah akan sa? Azumi, lalle a samu wanda ya sai masa a cikin 'ya'yansa. Akwai zakar da yayi alƙawari zai biya, yayi bakance zai kaza bai ba, zai umara, zai aikin haji, idan Allah ya biya shi kaza, kuma Allah ya masa bai ba, akwai bashi na Allah. Duk jihadinsa, duk jihadarsa. To haka bashin mutane, ka karɓa bashi sai ka biya. To lallai sai ƴaƴan su bincika wa ake bin sa bashi. A je asibiti, akwai private hospital, akwai asibitin da yake zuwa ba biya ba. Akwai wanda yake karɓar nama ko kayan miya ko shinkafa bai biya ba, da a bincika. Wannan abu ne mai muhimmanci. To da in aka kuskura aka sallace shi aka binne shi, zai sha azaba. To gwara a baggawarsa a bibi wannan al'amura kafin a binne shi. Amma idan salon alamun ne, a gaggawa a tafi da gawarsa je ya huta, ya shiga aljanna ya huta.
Amma ko in ba a biya ba, akwai wannan haƙƙi, to lallai a biya masa. Wannan hadisi akhrajahu Imam An-Nasa'i da Ahmad. Imam Al-Albani ya inganta shi fi hashiyati sharh aqida at-Tahawiyya, shafi na 403 a wannan bugu nasa kenan. Wa min al-arwahi, daga cikin rayuka, inji malam, man yakunu mahbusan ala babil janna, akwai wanda za a tare shi a ƙofar aljanna, kama fil hadith alladhi qala fi sallam, kamar yadda zuwa cikin hadith sallam yake faɗa, ra'aitu sahibakum mahbusan ala babil janna, ya ce na ga mutumin ku an tsaye da shi a ƙofar aljanna. Wannan hadisi shi ma Ibn Majah ya rawaito shi da Imam Ahmad a cikin Musnad, da Abu Yala a cikin Musnad ɗinsa, Imam Tabarani fi Mu'jam al-Kabir, wal Baihaqi a cikin Sul Kubra. Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Sahih Ibn Majah. Wa minhum man yakunu mahbusan fi qabri, akwai wanda kuma za a tsaye da shi a yi masa togaciya akan kabarinsa, ba inda zai kewaya. Ba da zuma Imam Malik ya faɗa ba cewa akwai rai, wato mursala ce, rai yana kewa inda ya ga dama, tasrahu haisu sha'at, za ta dinga yawo in ta ga dama. To akwai ran da ba a bashi wannan damar ba, zai tsaya akan kabarinsa. Wa minhum man yakunu fil ard, akwai wanda shi za a mai da shi a ƙasa, a duniya yake. To wannan ba zan ce shine hujjar da ake cewa akwai fatalwa ba, ko mutum na tafiya wata rana sai ga wani kamar wani da ya mutu, ya gan shi a loko irin kwararren nan, lokacin na cikin birni mai duhu duhu, kuma ana hasken wata, wata ya cika, irin full moon ɗin nan, sai ka gan shi kamar wani, ka zura a guje. To wannan shari'a ba tabbatar cewa ana ganin wanda ya mutu ba. Na'am. To ga mutumin ma da aka bar shi a duniya ta yi da sauƙi. Sannan ba dole ba ne shari'a Allah ya bashi damar kewa zuwa ga iyalansa, ya je gidansa, ba dole ba ne. Sai dai idan Allah ga dama ya masa uquba, punishment. Allah ya bashi dama ya tarbiyatar da matarsa, ya tarbiyatar da 'ya'yansa akan tarbiyya mai kyau, yaƙi. Sai Allah ya bashi dama ya dinga zuwa na ganin kuskuren da yi da ta bakin ciki. Wannan ma azaba ce. Wa minha arwahun fi tannur, tannuru zina wa zawani. Akwai rayukan da za a sanya su a tannur, wani katan, wato wata katan rami ne da aka kumbama shi da wuta, aka gina shi da wuta, na mazinata maza da mata, a nan rai zai zauna. Amsalam da ya Isra'i da Miraji ya ga irin wayannan. Wa arwahu fi nahr dam, akwai ran da yake kuma cikin wato korama ta jini. Tasbahu fihi, ran ya dinga ninkaya a ciki. Tulqamul hijara, a dinga bashi duwatsu yana haɗewa. Ran ba jikin ba, ran. Kaga wannan ya shallake hankalinmu, tunda rai abu ne wanda yake flexible, ba shi da gaba, ba shi da baya, ba shi da gaba, ba shi da sama, ba shi da ƙasa. Abu ne wanda zai shiga ta bango, ya shiga ta jiki, ya wuce. To amma za a dinga bashi duwatsu na haɗewa. Kaga wannan ya shallake hankali, abu ne wanda yake na gaibu. Shi rayuwar kabari rai ne farko sannan jiki. Rayuwar duniya kuma jiki ne farko sannan rai. Ranar gobe kiyama kuma da ran da jikin duta da suke. Yasa ni'ima mai daɗi ni'ima ranar gobe kiyama. In azaba ce, azaba ce matsanin ce azaba, so duta da za ta sha. Amma a nan duniya jiki na riga rai. Yasa daɗin bai kai na aljanna ba. Yasa za ga wani sa'in in kana cin nama sai ga haƙorinka na ciwo. Ko kana cin tantakwashi ka ɓantar haƙorinka. Ko irin biredin nan bushashe mutum ya fasa dadishinsa. Ko kana shan rake ka ɓantare wani abu. Gashi ni'imar amma kuma an cutu. Saboda jikin ne farko. Amma aljanna sai Allah ya sa komai equal to, aka samu equality a ciki. Kullu zalika tashhadu lahu as-sunnah. Malaka ce duk wannan hadisai sun tabbatar da wannan. Tabbas akwai hadisan da ba su inganta ba. Wallahu a'lam, Allah shine fi sani. Wa amma al-hayatu allati ikhtassa biha ash-shahid. Amma rayuwar da Allah ya keɓance ta ga shahidi, wato shahidi wanda ya shahada fi sabilillah. Wamtaza biha an ghairi, wanda isan fifiko akan waninsa, fi qawli ta'ala, a cikin faɗin tabaraka wa ta'ala, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Akul kuka ɗauka cewa waɗanda aka kashe su fi sabilillah matattu ne, kar ku taba zato. Bal ahya'un, sai dai fa su nan wanda aka yi fi sabilillah ahya'un rayayyu ne inda rabbihim, a wajen ubangijin su, yurzaquna, ana azabta su. Saboda za a sa su a cikin wannan tuyurun khudur, Korayen tsuntsaye suna cin kayan tsuntsu, baya daina ci, ya ci ya sha, haka yake ta yi. To yurzaquna ka continuously kenan. Kawai ci suke, masha Allah. To kana ce aljanna, shi ka tuno gida, shi ka tuno duniya, sam hankalinka a kwance. Allah ka ba mu irin wannan. Wa qalu ta'ala, faɗin tabaraka wa ta'ala, wala taqulu, kada ku ce, liman yuqtalu fi sabilillah, ga wanda aka kashe fi sabilillah, amwatu, matattu ne, bal ahya'un, rayu ne, walakin la tash'urun, sai da ba ku ganewa. Mutum da aka yi fi sabilillah suka ɗauka ya mutu. Na'am, ya mutu, amma kuma rayuwa ne a wajen Allah. Walakin la tash'urun, saboda ba ma feeling, ba ma ganewa cewa suna da rai. Ba rai irin namu ake nufi na duniya ba, wanda aka kira shi amsa, ka ɗaga hannunsa, hannunsa ya tsaya. Kuyi mu'amala kamar da a rayuwa ce ta shahidai, rayuwa ce ta aljanna. Allah ka ba mu irin ta. Mana ce fahiya, ya ce wannan anna Allah ta'ala ja'ala arwahahum fi jawfi tayrin khudur, da Allah ya sanya rayukansa a cikin cikkuna na tsuntsaye kwarra. Kama fi hadith Abdullah bin Abbas, kamar ya zo a cikin hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara yadda a gare su da baban da dan, annahu qala, yake cewa, qala sallam an sallam, yake cewa, lamma usiba ikhwanukum, lokacin da aka kakkashe ƴan uwanku, ya'ani yawm Badr, a yaƙin Badar suka yi shahada, an kashe sahabbai guda 70, sahabbai guda 70. Daga cikin su akwai Hamza, baffan ma'aikin sallam, akwai Mus'ab bin Umair, farkon ambassador na addinin musulunci a sallam, ya toshi zuwa ga Madina yayi da'awa. A hannunsa manya-manyan sarakuna masu mulki a garin Madina suka shiga musulunci. Mus'ab bin Umair ya kasance kyakkyawa, dan hajiya, babarsa mai kuɗi ce, dan gata, amma fifita Annabi sallam akan babarsa, ya fifita musulunci akan rayuwar kafirci, ya samu shahada a yaƙin Uhud. Allah ka ba mu shahada fi sabilik. Ja'ala Allahu arwahahum fi ajwafi tayrin khudur. Allah ya sanya rayukansu a cikin cikuna na wannan tsuntsaye korra. Taridu anharal janna, taridu anharal janna, tana zuwa wajen ƙoramar aljanna, ta sha ruwa a cikin ƙoramar aljanna. Wa ta'kulu min thimariha, tana ci daga cikin 'ya'yan itatuwa na aljanna. Wa ta'awi ila qanadil, sai kuma ta yi shawagi ta je zuwa wajen manya-manyan kendira, manya-manyan fitilu, min zahabin, na zinariya, mudallala ko mudallatun, wato wacce take an samu zinariya ta mata inuwa a wannan kendirin, fi dhillil arshi, ta inuwar al'arshi. Irin fitilan da ake da ita, irin star na wata zaganta najma shi irin wannan, to amma katuwar babba, ita kuma tana ƙarƙashin inuwar aljanna. To haka wannan tsuntsu zai je ya zauna waje mai haske, waje mai kyau, bacin ya ci abinci ya sha, kuma ya sake kewa ya ci ya sha, haka za a ta yi Allah ta sha alƙiyama. To haka ba idan mutum shi ma ya saba Allah, haka zai fada cikin azaba, huduwan wa ashiya, safa da yamma ana masa azaba, a lallasa shi, a ƙoƙƙona shi, ya baki baki, ya kwakwaile, sai a ɗan bashi ya sarara. Kafin cin ya gama warkewa, an sake zuwa da yamma an sake ɗora masa. Allah ka mana afuwa. Wannan hadisi akhrajahu Abu Dawud da Ahmad ibn Abi Shayba fi musannafi, da Hakim a cikin Mustadrak, da hadisi Abdullah bin Abbas. Imam Albani ya inganta wannan hadisi a cikin Takhrij al-Mishkat, hadisi mai lamba 3853. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihin sa hadisi mai lamba 1887 da hadisin Abdullah ibn Mas'ud. Malam ya ce a sama al-hadisi rawahu Imamu Ahmad wa Abu Dawud. Wa bi ma'ana, da irin ma'anar wannan hadisin, hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Muslim ya rawaito. Yace fa innahum lama badalu abdanahum lillahi azza wa jalla. Yace saboda wa'annan shuhada din lokacin da suka ba da jikunansu, jikinsu saboda Allah tabaraka ta'ala, hatta atlafaha a'da'uhu fihi, har sai da abokan gaban ubangi suka ruguza jikunansu. Kan mutumin da ya zo aka sa masa bom ya fashi, ya zo jihadi bom ya fasa jikinsa, ko aka gunduwa gunduwa da jikinsa saboda Allah, saboda ɗaukaka addinin Allah. To saboda irin wannan yadda suka sai da jikinsu saboda Allah, a'adahum minha, sai Allah ya canza musu wannan jiki da me fil barzakhi, a cikin rayuwar kabari, abdanan khairan minha, da jikunan suka fi wannan alkhairi.
Takunu fiha ila yawm al-qiyamah, za su kasance a cikin wannan jiki zuwa tashin alƙiyama. Wa yakunu tana'umuha biwasita tilka al-abdan, sai kasance ta hanyar da su dinga samun ni'ima ta hanyar wannan jikin, za su dinga samun ni'ima suna jin daɗi. Akmalu min tana'umil arwahi al-mujarrada anha, wannan ni'ima da samu ta fi cika, ta fi samun ni'ima sosai fiye da inda a ce rai ne kaɗai yake samun wannan ni'imar. Wato akwai bambanci da wanda Allah zai ba su jiki na musamman, wanda aka zo jihadi jikinsa ya lalace ya fata-fata, ko aka ƙona shi sai toka, sai Allah canza musu wani jiki. To ni'imar da za a samu da jiki da rai ta fi daɗi inda a ce rai ne yake samu. Akwai mutane da wasu turawa suka yi malaman psychology yadda mutum zai dinga feeling kama a mafarki. Ka san a mafarki, ko da ka mafarki kana cin kayan daɗi, ba sosai daɗin bai kai daɗin da inda hakika ne kake ci ba. Sai ka kawai ka ci ne kawai, amma daɗin ba zai maka daɗi yadda za ka ci nama, ka ci fruits, yadda kake tauna ka ji zaƙin, ba haka yake ba. To inda da jikin ne mutum zai fi samun wannan ni'ima kamar da malam ya faɗa. ولهذا saboda wannan kan nisbatu almu'min fi surati tayr, yasa ran mu'mini za a sanya shi a cikin surar tsuntsu, au ka tayr, ko kuma kamar tsuntsun ba. Wa nisbatu shuhada fi jawfi tayr, sannan ran mu'minai ko shahidai a cikin cikkuna na waɗannan tsuntsaye. Wa ta'ammal lafz al hadith, ya ce kai ta'ammuli kai ta ne a bisa lafazin wannan hadisai guda biyu. Fa fil Muwatta, ya zo a cikin Muwatta ta Imam Malik, anna Ka'ab ibn Malik kana yuhaddithu, ya kasance na ba da labari daga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inna nasbata almu'min, ya ce ran mu'mini ta'irun, wani tsuntsu ne, yu'allaqu fi shajar aljanna, za a rataye shi a cikin bishiya ta aljanna, hatta yarji'uhu Allahu ila jasadihi yawma yub'athu, har sai ranar da Allah zai maida wannan rai zuwa ga jikin mataccen, ranar da Allah ya tashe su da kabari. Wannan hadisi ingantacce ne, ya riga ya gabata. Fa qawluhu, faɗin sa, nisbatul mu'min, ran mu'mini, ta'ummu ash-shahid wa ghayr, ta'ummu ash-shahid wa ghayruhu. Wato faɗin sa nisbatul mu'min, wannan nisba din a nan, wato nisba din ta hada da ran shahidi da wanda ba shahidi ba. Thumma khussa shahid, sannan aka keɓance shahidi, bi an qala, inda yake cewa hiya fi jawfi tayrin khudr, hiya fi jawfi tayrin khudr, ran shahidi na cikin cukkuna ko makosa inda tsuntsu yake cin abinci yake koshi, kamar tumbinsa kenan. To a nan ran duk abin da ya ci zaka samu kai ma. Ba mutumin ne yake ci ba, ba ran ne yake ci ba, amma yana ciki, daga tsuntsu ya ci abin zai zo masa, in sha ruwa ya zo masa a huce, ba sai an sha wahala ba. Wa ma'lumun annaha idza kanat fi jawfi tayrin sadaqa alaiha annaha tayr. Yace abin da aka sani a cikin magana, idan aka ce wannan sun kasance a cikin cikin tsuntsaye, to ya dace a ce masu ne tsuntsayen, tunda yadda suke cikin tsuntsun, abin da tsuntsun yake samu su ma haka suke samu, a tashi da su, a sha da su, a ci da su. Fa dakhala fi umum al-hadith al-akhar bi hadha al-i'tibar, kisa wannan shuhada din suka shiga ɗaya hadisin kuma suka shigo wannan hadisin da wannan ma'anar. Fa nasibuhum, abin da za su samu sakamakon su, minan na'imi, na daga ni'ima, fil barzakhi, a rayuwar kabari, akmalu, ya fi cika, min nasibin, daga abin da za su samu ko abin da wani zai samu in ba su ba, min al amwati, na daga matattu. Wato abin da shahidi zai samu na daga alkhairi a cikin nema ta kabari tafi abin da wani zai samu wanda ba shahidi ba ne, ala furushihim, wanda suke kwance a cikin makwancin su. Wa in kana almayyitu a'la daraja min kathirin minhum, duk da cewa za a iya samun ko wato mutaccen da ya mutu ya fi shahidi daraja, ana iya samu, duk da cewa ladan shahid wanda ya shahada fi sabilillah lada ne babba, to za a samu ko mutumin da ya aikin da ya fi wannan ladan. To amma a wannan gurin inda za a sa ran mutum a cikin cikkunan tsuntsaye, to shahidi ne. Malam ce falahum na'imun yahtassu bihi, kowanne yana da ni'imar da Allah ya keɓance shi da shi, la yusharikuhu fihi man huwa dunahu, wanda bai kai shi ba zai musharaka da shi ba, zai haɗa da shi. Wanda ba shahidi ba bai samu ni'imar shahidi ba, haka wanda ya fi shahidi, shi shahidi bai samu ni'imar wancan wanda yake ya fi shahidi. Wallahu a'lam, Allah shine fi sani. Malam ci gaba da cewa harrama Allahu alal ard an ta'kul ajsadal anbiya, Allah ya haramta wa ƙasa Da ta ci jukkunan, wato jiki na matattu wanda yake daga cikin annabawan Allah. Kamar ruwiya fi sunan, kamar yadda aka rubuto a cikin sunan. Wa amma shuhada, amma jukkuna ko jiki wanda ya shahada fi sabilillah, faqad shuhida minhum ba'da mudad min dafnihi kama huwa lam yataghayyar. Yace an samu jukkuna na wasu suka yi shahada bacin shekaru, lokuta mai tsawo, aga jikinsu lam yataghayyar, ba abin da ya canza. Akwai lokacin da ginin ɗakin na Aisha ya faɗo kan kabari, kan kabarin ma'aikin sallam. Sai aka zo ana so a kwashe ƙasar dan a tada ginin. To sai aka hango wajen hakan, sai aka haƙo ƙafa. Sai hankalin sahabbai tashi, suka ɗauka kaman jikin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sai wasu suka ce a ƙafa sai da Umar ce. Yadda aka sa ya shaka yake. Shuhada Uhud, shahidi inda ya mutu a nan ake binne shi. Kawai za a zakuɗa da shi ne a haƙa rami a sanya shi. Aka cika masa mashi ko kifiya, yana tafiya tafiya har ya faɗi. Inda ya faɗin sai a matsar da shi a haƙa rami a binne shi. To haka inda aka yaƙin Uhud duk a barbaje suke inda suka mutu, a nan aka binne su, ba je an tsatsara ba. Wasu ma a cikin ramin mutane uku ne a ciki, wasu mutane biyu, saboda rashin wato alkafanin da za su wadace su. Kuma sun yawa wajen 70, aiki ne da yawa wajen haƙawa, haƙawa da wahala. Saboda haka wata rana bayan shekara 40 sai ruwa, irin ruwan nan mai kwaranya, siyul, ya haɗo daga kan dutse, daga can daga nan ya biyo ta wajen. Dama marar siyul ne, hanya ce inda ruwa ke gudana, sai ta da kabarruka. Hankalin mutanen Madina ya tashi bayan shekara 40, after 40 years. Aka zo aka fito da su, har da jinin da suka mutu da shi ko bushewa bai ba, yana ɗanyi. Kalli wannan daraja da Allah ba shi. Haka aka ɗauke su gabaki ɗaya, aka je aka samu guri inda suke a yanzu aka aje su. Shi yasa za gansu a guri ɗaya a kewaye, amma da farko ba nan suke ba. Da duk wanda ya shahada Allah zai iya bashi wannan daraja. Allah ka ba mu shahada. Fa yahtamilu baqa'uhu kadhalika fi turbatihi ila yawmi mahshari. Haka zai yi jikinsa shi ma shahidi jikinsa ya tsaya a haka bai canza ba har ranar da Allah ya tashe shi. Wa yahtamilu annahu yubla ma'a tulil mudda, ta yi kuma jikin nasa ya zama ƙasa saboda dadewa. Allah ne mafi sani, mana ya ce wallahu a'lam. Wa ka'annahu wallahu a'lam kullama kanat ash-shahadatu akmal wa shahidu afdal. Yace kamar yadda shahada in ta fi kyau, to haka kuma samun falala ya fi kyau. In kai mutuwa na shahada mai daraja mai kyau sai ga ikhlasi dan Allah kai, ba dan ka burge ba, to haka ladan naka samu da falala mai yawa. Kuma haka kana baqa'u jasadihi atwal, haka jikin zai fi dadewa a cikin kabari. Ta yi wani jikin nasa ya shekara 500 sannan ya canza. Ta yi wani 1000, ta yi wani shekara 10,000 alga misali, yana nan. To Allah shine kaɗai mafi sani. Wannan shine ƙarshen karatun da muka ɗauka wancan satin da yake magana akan, wato sati biyu da muka ɗauka wanda yake magana akan kabari da kuma rayuwar kabari, tambaya akai. Tayyib, darasi na gaba shine qawluhu wa nu'minu bil ba'th. Lallai Ahlus sunna suna imani da tashin alkiyama, tashi da kabari, wa jazaa'ul a'mali yawm alqiyama. Suna imani da cewa lallai akwai sakamakon ayyuka ranar gobe kiyama. Duk wanda ya alkhairi fa khair, wa in sharran fa shar, in sharri zai ga sharri. Allah ya ce mu sharri. Wal ard, za a gabato da mutane, a matso da su, a gabato musu da ayyukansu, wal hisab, ay musu hisabi. Mun imani da wannan. Wa qira'atul kitab, za a karanta littafi, a ce iqra kitabak, karanta littafinka, kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Eh, iqra kitab, karanta littafinka. Ko zai karanta da kansa, ko da mutum bai bihin ba, bai ABCD ba, bai iya abajada ba, za ce karanta, zai karanta. To da rayuwar da wannan daban, za ka ga ayyukan abin da kai, kafa bi nafsika al-yawma alayka shahida, ranka ya isa ya maka shaida akan abin da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Was thawab wal iqab, mun imani akwai lada da Allah zai bayar sakamako, kuma akwai iqab, akwai uquba, akwai jahannama. Was sirat, akwai siradi, wanda malam zai mana bayani akan siradi. Mun imani tabbas akwai shi.
Wal mizan, da mizani, skelin aiki. Za a gwada aikin mutum da lada da na zunubi, a ga wannan ne fi. To wannan shine za mu ɗauka har zuwa kwanaki ko satattaki insha Allah. Shinun, malam ya ce sharhi: al-imanu bil ma'ad mimma dalla alaihi kitabu sunnah. Imani da ranar gobe, ran tashin alkiyama, dalilai sun tabbata a Qur'ani da sunna, wal aqlu, da kuma hankali, wal fitra as-salima, da kuma ɗabi'a wacce take mai lafiya, mai hankali. Hankali tabbatacce da kuma ɗabi'ar mutum zai tabbatar cewa tabbas akwai wato ranar ƙin dillanci. Ba zai yiwu mutum ya zo ya cuce ka a rayuwa, mutum ya zalunci kuma ya zo ya mutu ka mutu. Dole akwai ranar da za a yi sakamako. Fa akhbara Allah subhanahu anhu fi kitabil aziz. Yasa Allah tabaraka ta'ala ya ba da labari game da wannan a cikin Alqur'ani mai ɗaukaka, wa aqama dalila alaihi, kuma tabbatar da hujja a bisa wannan, wa radda ala munkirihi fi ghalibi suwar alquran. Sannan Alqur'ani yayi inkari, yayi raddi, ya ba da amsa ga waɗanda ba su yadda da wannan ranar ba a mafi yawan surori na Alqur'ani. Wa zalika, cewa wannan, annal anbiya alaihi salam, cewa annabawan Allah, Allah ya musu aminci, kullahum muttafiquna, dukkan sun yi ittifaki, sun hada akan cewa alal imani billah, sun imani da Allah. Fa innal iqrara bir rabbi amun fi bani adam. Kaga imani da Allah, Allah shine ar-rabbu, mai halitta, mai tarbiyya, mai rayarwa, mai matarwa. To wannan ya hada dukkan ƴaƴan adam suna da wannan imani. Wa huwa fitriyun, wannan a cikin ɗabi'a, cikin gariza take, naturally Allah yake sanya ɗan adam. Inda ɗan adam zai tashi a dokar daji, bai ga musulunci ba, bai ga kiristiyaniti ba, bai ga yahudanci ba, bai ga masu bauta wuta ba, bai masu bauta wani abu ba, a ɗabi'a zai iya bauta wa Allah. In aka bar shi shekara 1, 2, 3, 4, 10, 15, 30, zai bauta wa Allah a ɗabi'arsa. Haka Allah ya shi. Kulluhum yaqirru bir rabb, dukkan suna tabbatar da cewa akwai ubangiji. Yasa theory inda suke cewa dan adam farkon abin da ya fara bautawa shine abin da ya fara jin tsoro. To aka ce me ya fara jin tsoro? Suka ce ya fara jin tsoron duhu, ya fara jin tsoron tsawa. Da wai tsawa suke bautawa. To kuma wannan zai iya ba mu wani abu na yadda cewa akwai wanda suke bautawa tsawar. Kamar Bahaushe ce maka me kwaran kwatsa, ya rantse da me kwaran kwatsa. Ni wannan rantsuwar ma rabon da ji ta na manta ba, ba san da aka ta zo ba. To za ga wanda suke faɗanta ma daban suke. To ga wannan rantsuwar matsala ce. Bai san sunanta ba ma, ƙara ce ya bata wannan sunan kwaran kwatsa ya faɗe ta. To kuma masu rantsuwa da wannan. Yasa zaga na cire dan adam yana rantsuwa da abin da mai yake girmama shi. In mai addini addini ne kafin zuwan musulunci, kafin gane sunna, zai ce maka ya rantse da hubbarin Shehu, kabarin Dan Fodiyo, ya rantse da rawanin sarkin musulmi, to yana ganin girman sa. To jira minti ɗaya. Wanda kuma baya da wannan ra'ayin, yake ganin darajar Maka, ya rantse da Ka'aba, ya rantse da Alqur'ani. Amma mu shari'a ta nuna mana ba a rantsuwa da kowa sai Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda zai rantsuwa rantse da Allah ko ya shiru. Sannan ce man halafa bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah, to lalle ya kafirce ko ya shirka. To ka hadari ne mutum ya rantse da duk abin da za a bakar ka rantse da wani Allah. Sai dai idan ya kasance an sa maka wuka ko an sa maka bindiga, to wannan Allah ya ba mutum musulmi dama yayi abin da babu laifi, illa man ukriha qalbu mutma'innun bil iman. Sai wanda aka masa dole, aka tirsasa shi a bisa dole ya saba Allah, amma zuciya tana cike da imani. To ina gani za mu tsaya nan, tunda an ce shura minti 1, gwara mu ɗauki karatun completely cikakke insha Allah. Za mu ɗauki wannan batutuwa. Daga cikin fa'ida wannan littafi, ya ɗago abubuwan da za ka same su a wani littafin. Irin wannan masail ɗin mutum ya san su, yana da muhimmanci. Mutum ya koma wajen Allah bai san su ba, akwai hatsari ƙwarai da gaske. Zan tsara inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai.